Sabon Kuɗi, Director Welfare na jihar Kebbi ƙarƙashin jam'iyyar ADC.
Na'am, barka da shigowa cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Kuma tambayar da za mu fara yi a farko ita ce, an ce a baya kuna amfani da na goro wurin janyo magoya baya domin su shiga cikin jam'iyyar ADC. Yanzu masu ba da waɗannan na goron an ce ba sa kusa, shi yasa ma mutane suke watsewa. Me zaka ce kan wannan batu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ka yi bayani, ko wasan jam'iyyar ADC ko kuma yadda aka assasa ta, jam'iyya ce wadda ke kawo agaji ga al'umma domin taɓo ƙasa halin da take ciki, wanda yake al'umma da kansu sun fahimci manufar tata, wanda yake an waye gari al'umma ba sa ma da muradin mu isko su, su suke isko mu. Kuma alhamdulillahi ala kulli halin, ƙauye da birni, a ko'ina al'umma suna mabaya'a, suna dawa ƙarƙashin jam'iyyar ADC saboda haɓaka da take yi da ci gaban da muke samu. Ba abin da za mu ce illa alhamdulillahi. Sannan idan aka yi magana, har yanzu ina jaddadawa cewa jam'iyyar ADC a shirye take da ta yi takara a jihar Kebbi, kuma da izinin Allah ta'ala babu haufi, babu kokonto. Wallahi a zuciya ta ban taba haufi ba, saboda muna da yaƙinin bi izinin Allah ta'ala Abubakar Cika Malami shine gwamnan jihar Kebbi.
Na'am. Ana ganin yanzu haka jagoranku na tsare a hannun hukumomi daban-daban, inda yake fuskantar tuhume tuhume iri-iri. Kuma me yasa har yanzu gwiwanku ba ta yi sanyi ba na ganin cewa a tsaya a jira ma har tukunna a ga yadda wannan lamari zai kaya?
To alhamdulillah, mai tambaya, kamar da kai tambaya, abin da yasa gwiwar mu ba za ta yi sanyi ba ko kuma muke jin ƙwarin gwiwa, saboda muna da yaƙinin abin da ake tuhuma Abubakar Cika Malami ba gaskiya ba ne a zahirin abin da muka gani. Domin mun shiga kotu ɗaya, mun shiga kotu biyu, dukkanin babu wata hujja ingantatta wadda ka tabbatar da cewa Abubakar Cika Malami wannan tuhumar da ake masa za ta tabbata. Dalilin da ya sa ni faɗi haka, duk da EFCC maganganun da suka faɗi a ƙarshe sun dawo suna ta tariyar baya a kansu, bi ma'ana abinda suka faɗa ma al'umma a duniya daban, abinda suka gabatar suwa a gaban kotu a Abuja kuma daban. To dalilin haka ba abin da zai sa mu yi shakku ko fargaba ko ɗar a cikin zuciya, saboda muna da yaƙinin al'umma suna tare da mu. Har ma wasu ke yi mana bayani cewa ba sai mun zo kamfe ba, domin duk kamfen da aka yi kusan a ce APC ta yi muna. Ta wace huska? Huska ainihin idan ka dubi al'umma, jama'a karkara, ainihin APC ta yi kamfe akan ruwan sha, akan rashin ilimi. In ka duba akan rashin ilimi, in ka duba ba a bari su yi kiwo, domin idan suka yi kiwo ɗan Lakurawa za su zo su ƙwace kiwo su tafi da shi.
An ce dama abin da kuke amfani da shi kenan, ku ta amfani da matsalar tsaro kuna siyasantar da shi.
Alhamdulillahi, ai shi sa ni ce mu muke da abin faɗi. Ai idan ba ka buɗe ƙofar da za a zo a ga illa, to ba za a ci komi ba. Amma duk wanda ya dibi mutanen karkara akan abubuwa guda uku, ya san da cewa suna cikin mawuyacin hali kuma suna cikin matsananciyar rayuwa. Na farko, kamar ne bayani, mutumin karkara yana son a bashi ilimi, mutumin karkara yana so a bari ya noma, mutumin karkara yana so a bashi ya kiwo. To yau an wayi gari mutumin karkara, ka je ainihin dukkanin ainihin mutanen karkara na wuri-wuri daban-daban, idan ka duba suna ba su da ilimi cikakke, wanda kowane mutum, ko ni ƙaryarka ko kai waye, baka musu akan haka. Idan ka duba mutanen karkara ba a bari su yi noma domin ana bai su ana kashewa, kuma ba mai kokonto akan haka. Idan ka duba mutanen karkara, halin da ake yanzu, kiwon da suke yi shine ake gargadawa saboda rashin tsaro da kuma rashin ba da cikakken kulawa gare su, wanda yake dukkanin wanda a jihar Kebbi yana da yaƙini a kakar kuma baya kokonto. Kuma dukkanin mutumin da yake kokonto, na ce ya kalubalance ni domin ya kawo hujja da ke saba matau.
To ana ganin cewa wato duk da gwamnati mai ci ita take riƙe da majalisun jiha a nan jihar Kebbi, sannan take riƙe da mukamai na sanatoci da kuma sauran mukamai ma na gwamnati. Me ke ba ku ƙwarin gwiwa na ganin za ku iya tunkaran su har ku kayar da su?
Ai mu muna ganin wa'annan kamar taron tsintsiya ba shara ne.
Saboda me?
Alhamdulillah, ka zo inda nake so ka zo. Lokacin Goodluck yana da gwamna 28.
Amma da aka wayi gari al'umma na cikin kunci da wahala da tashin bama-bamai, an kare shi ko ba a kare shi ba? Sannan idan ka duba yau halin da ake yanzu, abubuwan da aka yi a lokacin Goodluck, a lokacin da ake yi yanzu sun saba ma waɗanda ake yi a lokacin Goodluck, domin yanzu ma sun yi works saɓanin na domin yanzu. Idan ka kula, mutanen karkara da yawa akwai wanda baya kwana gidansa. Idan aka yi sallar isha'i zai je daji ya kwana saboda gudun ka a kama ya maki a gidansa a kashe shi, kuma ba mai kokonto akan haka. Yanzu aka waye gari mutanen karkara, ba ma na cikin birnin ba, a je a ɗauki mutum a yi garkuwa da shi, a anshi miliyan 10, miliyan 5, kuma kowa san da haka. Ce me amfanin gwamnati? Wajibi na ta kare muradun al'umma. Idan aka wayi gari gwamnati ba ta kare muradun al'umma, to babu kokonto ko ga mai mulkin an san gwamnati gare shi. Wannan ba wani abu ne, kuma ba wani abin shan kaina ba, ba wani abin wahala ba ne. Sannan idan zan dawo ma akan wani bayani, yau idan ka duba ita kanta jam'iyyar ADC, ƙalubale take fuskanta. Ta wace huska? Yau in ka kula, saboda mafi yawa dan bancewa duka makwaɗaita ne. Yau ka ji wannan ya fito ɗan APC na, wannan ya fito, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ce ma ya tir da wannan, wannan ya tir da wannan. Sun kasa haɗa kansu akan tunanin abin duniya, kuma abin da yake so ya zamo.
To ai kuma ana ganin a nan matakin jiha kuna nan da rabuwan kawunan nan, akwai shugaba na nan ɓangaren da kuma na nan ɓangaren, amma jama'a ma sun rasa wa za su.
Ai fahimta ne al'umma abba su yi ba. Duk wanda ya shigo cikin ADC ya san ci gaba yake so. Sannan har yanzu abinda mutane ke bayani, kusan in ce NAPC ne ke wannan magana, saboda suna ganin ba su da nasara.
Mu dawo nan karamar hukumar ka ta Jega. Ana ganin cewa kana shiga lungu da saƙo, ƙauyuka zuwa karkara, kana tarban mutane zuwa jam'iyyar ta ADC. Wai wani abu ake ba su ne suke dawowa?
To, kamar yadda ka yi bayani, zan yi ma tambihi a cikin bayanin. Darakta welfare Alai Sama'ila Bakar Sabon Kuɗi bai taɓa zuwa wani ƙauye da sunan cewa al'umma su yi mubaya a gare shi ba, saboda ya san abin da doka da oda. Me yasa ni faɗi wannan? Idan har na je wani ƙauye akan al'umma su yi mubaya a gare ni, kamar na je kamfe ne. Kamar yadda bayani a baya, jam'iyyar ADC ba ta da buƙata da kamfe, sai dai Hausa ke cewa na goma bai ƙi sha ɗaya ba. Amma ba ma zuwa, amma al'umma suna mubaya'a, suna zuwa wurin mu har gida su isko mu, su yi mubaya'a, su ce sun amince kuma sun yadda akan taken tafiyar mu mai adalci. Ba muna yaba kanmu ba, muna da yaƙinin cewa ba za mu yi wa gurgur gwamnati wanda ake a halin da ake yanzu ba.
Na'am. Me kake ganin cewa idan naku jagoran ya samu dama kamar ya kamata a ce an ya gyara kenan a nan jihar Kebbi, ko kuma in ce me ƙudurin ku na gyara a nan jihar Kebbi?
Alhamdulillah, mu abin da ya ƙudurin mu farko, za mu kawo rayuwar al'umma. Wajibin mu na haƙƙi yara ta yi akan mu. Matuƙa Bakar Cika Malami na gwamnan jihar Kebbi, wajibi ne za mu kawo rayuwar al'umma. Wajibi na za mu ɗauki matakin da mutanen karkara za su yi noma. Wajibi na za mu ɗauki matakin da mutanen karkara za su yi kiwo. Wajibi na mu ba su ilimi ingantacce wanda ya kamata, saboda yanzu idan ka duba tun daga bakin kansila har abin da ya kai gwamna har abin da ya kai shugaban ƙasa, wani ɗan shi yake makarantar gwamnati? Babu. Me yasa haka ne? Saboda babu good foundation ɗin da ya kamata da ilimi a samu. Dan da gaskiya ne su kawo 'ya'yansu cikin 'ya'yan talaka su yi karatu, amma suna karatu yanzu, amma sai ka ji suna kwashe kuɗin mutane suna kai ɗiyansu wasu wurare saboda su samu ilimi ingantacce, alhali 'ya'yan talaka na cikin kunci da matsi da halin rayuwa. Kuma wanda muke muna da yaƙini, mu a gwamnatin wallahi ba za mu yi haka ba, kuma babu kokonto akan wannan. Bi iznillahi ta'ala, matukan muna raye, muna da yaƙini Abubakar Malami shine gwamnatin jihar Kebbi, domin muna da yaƙini ko yau za a yi zaɓe, wallahi babu haufi APC ta je ƙasa a Kebbi State.
Me ke baka wannan ƙwarin?
Alhamdulillahi, dukkanin abin da ke bani ƙwarin gwiwa kusan na faɗa mashi. Na farko, talakawa yana so a bashi ilimi, yana so a bar mai noma, yana so a bar mai kiwo, yana so a tsare mai rayuwa ta. Wani ake wa talaka halin da ake zo a Kebbi State? Kusan ma idan ka duba ana wa 'yan jam'iyyun adawa bita da kulli. Wanda wani irin bita da kulli? Ga wani kafin watsa labarai ka je an ce a Kebbi State wurin mutum 48 aka kama ɗan adawa yana gidan yari.
An ce ba kwa kwaɓan wa 'ya'yan jam'iyyar ku ne ko kuma magoya bayan ku, ba kwa kwaɓan musu su san irin kalaman da ya kamata su dawa ingantacciya ba ta
Wannan dukkanin bayani ne. Dalilin da ya sani ce ma bayani ne, mu muna da yaƙinin kalaman da ake jihon Abubakar Cika Malami da shi, ma'ana sun fi ƙarfin abin da ake jihon gwamnatin APC da su. Amma ne ake gwada muna ba mu da gwamnati, ba kowa muke ba. Mu kuma muna da yaƙinin ba za mu zama cikin irin mutane wanda Allah ya ambata su mun buku mun fa la yaqiluna ba, makahi guramu bata ci, ba za mu kasance irin su ba. Shi yasa duk abin da suka yi za mu samu su ido. Muna da yaƙinin rana za ta zo kuma za mu mai da martani na alkhairi gare su, ba na sharri ba.
Wai shin kana ma ganin matasa a nan jihar Kebbi sun amshi tafiyar jam'iyyar ADC?
Bari magana.
Har yanzu ana nan kuna nan akan bakon yadda yan adawa jam'iyyar APC take zargin ku cewa ƙungiya ce ko ba ma jam'iyya?
Ai ba fahimta ta ba su da. Ai dukkanin abin da ke razana su a duniya babu kamar jam'iyyar ADC. Dole su faɗi wannan kalami, su faɗi wannan kalami, amma kwaddi bi tsare zubin tafiya ADC, ba matasa ba, ba mata aure ba, ba da cijawa ba, ba tsofaffi ba, ba wanda bai cikin ta, domin jirgin Annabi Nuhu ne. In ka bi shi ka tsira, in baka bi shi baka halaka. Kamar yadda ake yanzu cikin halaka, don kwan duba yanzu ya san Kebbi State na cikin halin halaka. Don duk wanda aka hana mu yanda abubuwa da jero a baya ya sai na cikin matsanancin rayuwa. Kai ne ina za ka je a wurin business a Kebbi State ba tare ka ji cikin wargaba ba? Kuma ba mu kwanto akan haka. Amma yan bitar kulli su faɗi wannan, su faɗi wannan. Abubakar Cika Malami izin Allah ta'ala shine gwamnan Kebbi State, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shin a magoya bayan ka su sa ran cewa za ka yi takara ne ko koya abin yake?
A'a, ba takara zan yi ba. Ni tun asalin ina siyasa ina dubin ya halin da al'umma suke ciki, inda nake ganin ya yi cancanta zan bi. Ai ba APC ne ba, PDP na yi, sannan sake dawowa ADC domin ina kyautata mu Abubakar Malami zato kyakkyawa.
To a ƙarshe me kiranka ga al'ummar jihar Kebbi?
Abin da nake kira ga al'ummar jihar Kebbi, musamman APC, don Allah su rage cin zarafin al'umma. Kamar yadda ne bayani a baya, al'umma suka zaɓi gwamnatin APC, ra'ayinsu na su zaɓa, ra'ayinsu na in ba ta yi musu daidai ba su canza. Sannan kuma ina ƙara jawo hankalinsu akan faɗan cikin gida wanda ya shafe su bai shafe mu ba. Muna so su yi wa kansu ƙiyamar laili, su bi aibanta al'umma, wasu wasu ne su bi aibanta su, saboda aibanta mutum ba abu ne wanda yake da kyau ba. Muna da yaƙinin cewa halin da ake yanzu jam'iyyar APC wallahi tarwace take, kuma mu abin da muke so ta tarwacewa, Allah ya cika mu tarwacewa. Saboda mu kamar ni ma bayani, al'umma ke neman mu, al'umma ke neman mu. Wallahi a inda aka kira ni a ƙauyuka a still a nan wanda ga local government ya kai ƙauye 15, amma ban da hurumin da zan je in nuna musu cewa ga ni na zo musu, amma in su to za su yi mu baya kuma za mu karɓe su, kuma ba wanda zai hana. Bale su ma da ke zuwa unguwa unguwa ko wurare da yawa inda ma wuri suka ta jifa su ake yi. Akwai wani mai gashi wanda ya je ciyar tunga sai da aka jefe shi. Wani irin wayannan da Allah ya ce rasulun bukum Umar fa laqil kuturu makaho batacce wanda bai ma san inda an rufa ba, illa yana hauka ne, yana bata mai girma gona suna, shi awaye shi awaye. Alhali idan ka binciki yanayi ne, wallahi bai da bambanci da mahaukacin da ka wanka cikin kwata. Amma ba za mu yi ramu ba har sunan mu ya kama ya yi magana mara wadda ta dace, amma ba za mu yi mai martani ba. Amma muna da yaƙina al'umma ba su tare da shi, kuma in ga yawancin rai za su gani, saboda Allah Allah ɗaya ka aiki babu kayan aiki, kuma muna da yaƙinin za mu yi aiki da kayan aiki idan lokacin da ya kamata mu yi aiki da kayan aiki yayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.